Ana kallo. Ai a haka wallahi an gama, sai dai kuma kun san inda matsalan take, zai biya a lahira. Amma dai a duniya saboda haka aka saba. Kawai mutum ne ya zo, ka saba yana da maka aiki, ka ɗan bashi 5,000, 10,000, yana da ɗan jalin shi, ka san jalin shi kakaf bai wuce 200,000 ba. Sai zo wurin ka ya ce kasuwanci ne ake son a kulla ne, yanzu abin da muke nema miliyan 10, sai ka bashi miliyan 10. Ko kotu aka je, wallahi koran shari'an za a yi, saboda ana kallon yanayin shi. Ai ku kalla, ba shi yasa yana daga cikin mutumin da ake kallon cewa ko a cikin mutane ana kallon cewa shi wannan ya shallake layin talakawa, ana ganin shi ya shallake. Wane? Wanda zai iya zuwa ya nemi bashi a bashi bashi, shi ban da shi. In za ka kewaye garin ka ce da Allah ina neman a bani bashin 2,000 zan abu kaza, sai a samu wanda zai baka bashin 10,000, a samu wanda zai baka. Annabi ya ce ana maganan talakawa, kai ka zo wurin. Shi talaka na ƙarshe, shi wanda shi bashi ma, kuma ku kalli wannan da kyau, wallahi akwai wanda idan ya zo ce a bashi bashi ba za a bashi ba. Ba wai bai biya ba, abinda ake kallo to in aka bashi wata hanya zai bi ya biya. Allah zai iya buɗa mashi ko, amma dai mu na hukum bi zawahir, a bayyana a haka a yanzu ana ganin kai wane fa mashin da kake gani ba wasu na siyan mashin sai a ba wani a caɓa ba. Akwai wanda duk kewayen da zai yi ba za a siya a bashi ba. Ba mai saboda shi ba wai ana tsoron ya siyar ba, a yadda ya taso ana ganin ba zai iya ma yunƙuri har ya iya samu wani abu ba. Duk da kake gani, duk in ka ga matsala ɗayan biyu, ko dai an kauce ma shari'a ko an sa son zuciya, to wannan sai ka ga matsala ta faru. Amma in dai ana nan akan shari'a, shikenan. Mutum ya zo ya ce ba ni bashin 10,000, sai ka ce zuwa yaushe? Ya ce tsakanina da kai ma har sai an rubuta. Ai mutum na ce maka zuwa yaushe, ba ka da bukatan ka ce tsakanina da kai. Yana tambayan ka ya nuna maka tsakaninka da shi din akwai buƙatar rubutu ne. Amma akwai wanda a waya kawai za ka yi ka ce tura min 10,000, kuma zai tura. Ya danganta da yanayin. Amma duk wanda ka ga shi ba yi da wani wanda zai iya rufa mashi asiri in matsalan shi ta taso, shi ba wai yana da matsala ba ne, shi matsala ne sunan shi shi. Saboda inda yana ma wasu sai an mashi, in yana ma wasu za a yi mashi. Ka'ida ne wannan. Biki da kake gani, ko biki da kake gani, akwai abin da kake neman dole mutane ne kake so su zo su yi maka, komin kuɗinka kuwa. Ka kaddara duk abincin da ake so an dafa an tara, amma ga mutane, to wa zai miƙa musu? Shi wani aikin da zai yi kawai miƙawa. Akwai kuma wanda a duniya in kana so ka ga gwanintan shi, a ce raba abu zai yi. Shi da za a zo ana son a yi aiki a nemo, ba abin da zai iya yi. Amma a ce a raba, za ka ga rabo yanzu nan zai ƙaras. Kuma ko kuɗi aka bashi, ko nawa ne aka bashi aka ce ya rabas, zai raba, zai ba kowa. Amma ka ce shi kuma yanzu za a je nemo kuɗi, ya tashi ya je nemo kuɗi, ba zai je ba. Ya danganta da kake ganin mutane, kowa kuma akwai abin da ya sa ya zama a haka. Akwai gurbin da ana zuwa kuma in ba su ba, wallahi ba mai iya yi, ba mai iya yi. Allah ya datar da mu. Da haka dai kaga wanda ya zama na manufan shi gaba ɗaya a rayuwar duniya shine biyan buƙatar duniya, to wallahi ya taɓe, ya yi hasara, ya taɓe. Manufar ɗan adam lahira, lahiran kuma me? Aljanna. Allah alƙur'ani ya ce faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz. Allah ya ce ko a lahiran in aka zo, duk wanda aka nesantar da shi daga wuta aka sa shi gidan aljanna, Allah ya ce faqad faza. Allah ya ce kai wannan ya samu babban rabo. Ko ɗan adam a duniya aka kalla aka ce wane ya samu babban rabo, wane ya ce, wane ya ce, ai kaga ya dace. To Allah da ya halicci kowa da komai, Allah ya ce duk wanda aka sa shi a aljanna ya samu babban rabo. Malaman tafsiri suka ce nala ghayata matsalubihi, ya samu iya abin da yake nema, shikenan.
Ya ƙure. Allah ya datar da mu. Kuma in mutum ya tasa duniyan, kamar yadda Allah ya ce, ba dole ba ne ya samu. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'aiha huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhu mashkura. Wannan mumini kenan wanda ya tasa lahira. Amma farko me ya ce? Man kana yuridu al-ajilata, sai ce ajjalna lahu fiha ma nasha'u, sai ce liman nuridu. Wanda ya kasance shi na abin ne kawai don ya samu duniya, Allah ya ce za mu bashi, amma abin da muka ga dama, ba abin da yake so ba. Kuma liman nuridu, wanda muka ga dama za mu ba, ba kowa ba. Wani zai ta yi duniya yake nema kuma ya rasa, ya rasa duniya kuma ya rasa lahira. Wannan shine asalin hasara, khasirar duniya wal akhirah. Allah ce zalika huwal khusran, wannan shine asalin hasara, ce mutum bai samu duniya ba kuma ya rasa duniyan, ya rasa lahira. Allah ya datar da mu. Ta isa ya taɓe, wanta kasa ya jirkita, ya tasa duniya ya mai da lahira ƙasa. Kaga shine at-tankis. Wa man nu'ammihu nunakkisu fil, duk wanda muka rayar da shi, Allah ya ce za mu jirkita rayuwar shi, sama ya dawo ƙasa. Ko da yana tafiya, yana tafiya a hankali a hankali, yana tafiyan yana faɗi. Allah ya ce ku bashi lokaci, in dai daɗe a duniya sai ya koma haka. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Imam Ikara, ya ce haka za ka ga mutum ya zo yana ta rawa kuma ba a mashi kiɗa. Allah, shekaru, shekaru da kake gani. Shi yasa a musulunci in aka ce maka wannan mutumin yana da shekaru, ka san shi, baka san shi ba, ka taɓa ganin shi, baka taɓa ganin shi ba, kun haɗa yare ko addini, kawai shi abin da ya sa dole a girmama shi shekaru, ya daɗe a duniya. Ballantana manyan da suke rayuwa a duniyarmu na yau, a sun cancanci girmamawa malam. Sun ga abubuwa iri-iri, sun ga abubuwa kala-kala. Wani ya ba da kuɗi a siyo mashi, ya ba da kuɗi a siyo mashi taliya da siga. Da ya ga kuɗin da ya bayar sai ya ce wannan kuɗin lokacin da yake shago, wannan kuɗin da ya bayar a siyo mashi taliya guda uku da siga gongo, ya ce lokacin da yake shago a pick-up, ba pick-up ba, wannan bus ɗin nan, ya ce bus ɗin nan sai an ciko mashi da kaya na wannan kuɗin ya zo ya zuba a shago. To yanzu sai ya rayu a wannan lokacin, ba ya ga abu ba malam? A ya ga abu, ya ga abu. Allah ya kiyaye. In aka ce maka wannan yana da shekaru, ko ba babanka ba ne, ka girmama shi. In za ka wuce shi, ko ₦50 kake da shi, ko 100 ko 500, in ka kalle shi kawai ka bashi, za ka ji ya ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji ɗin iyaye. Ya fi duk sammakon da za ka yi, balle iyayenka kuma, ya fi duk wannan sammakon. Saboda shi yanzu duk lissafin da kake ba shi yake yi ba, shi kawai yanzu yana kallon fa yanzu daga haka sai mutuwa. Ba akwai ƙalubale ba? Allah ya ji kanmu. Wa idha shika, idan ya sa gaba akan abu, falan takashe, baya dawowa baya. Duk abin da za a ce mashi, shi in ya tasa manufan shi kawai baya dawowa. Ba ka mutanen mu suke cewa ba? Sai mutum ya ce shi duk wa'azin da za a yi a yi, amma al'amarin siyasa kan wani malami ya sa mashi baki. Kuma ko an sa ko ba a sa ba, ba lalai ba ne ya cimma abin da yake nema. Ba lalai ba ne, ba lalai ba ne. Ko ku riƙa kallon abu da kyau. Rannan a makaranta muna tattaunawa da wani, wai sai yana cewa wai yanayi yadda mutane suke gudanar da abubuwa, waɗannan shugabannin. Na ce a'a, kai ya kamata tun farko ka kalli abu. Akwai shugaban da ya yadda idan mu ɗin nan a wurin zaɓe dukkan mu nan za mu mutu saboda ya cimma kujeran, ya yadda duk mu mutu saboda ya cimma kujeran. To wanda ya yadda sanda zai hau ya yadda ko mutuwa ne ka mutu, to dan ya hau kuma dan ka mutu kana tunanin yana tunanin wani abu ma? Wai abubuwa na tsada ba a damu ba. An ce sanda zai hau ma akwai wanda shi ya yarda ka mutu saboda ya hau. To yanzu yana kai, me matsalar shi? Mutanenmu dole sai mu riƙa lissafi, sai mu riƙa lissafi, sai mu riƙa lissafi. Ba wai ana cewa sun yi daidai ba ne, wannan abin da suka yi zalunci ne. Za su biya ko ba za su biya ba? Wallahi tallahi za su biya. Idan aka samu mutum ɗaya a Najeriya, mutum ɗaya Ya kwana bai ci abinci ba, kuma abin da ya sa bai ci abincin ba gazawan gwamnati ne. Wallahi sai shugaban ƙasa ya biya ranar kiyama. Zai biya. Ha malam, in dai ka karanta, in dai kana da alaka da wanda ake karatun addini, in aka ce maka wannan shugaba ne, wallahi abin tausayi ne, abin tausayi. Nan malam ya zauna ya karantar da mu su Sayyidina Umar ko da daddare kawai zai tashi fa, an gama sallar isha ƙarfe 9, 10, 11, 1 na dare, Sayyidina Umar na kewaye a cikin gari, ya riƙa jin ko akwai matsala. Dan ya ji wani gida ana fira, zai tsaya ya ji me ke faruwa ne. Ya gane abinci ne ya kai dare, ya nuna wannan gidan ba su samu abinci ba ne sai da dare yayi. Cikin daren za a je a ɗauko masa abinci, a zo a zuba masa a ƙofar gida, saboda kar a samu matsala. Da aka gama ma mutane, har dabbobi aka zo ana masu. Daji sai na Umar ke bi, sai ya je ga nan hanyar shanu, sai ya ce nan ai kwalbati, saboda shanu idan suka za su shallaka suna shan wahala. Wani a cikin mutanen suka ce, ka yanzu kwalbatin ma har da dabbobi? Sai na Umar ya ce, wallahi idan sanuwa ta zo za ta je kiwo sai ta faɗa rami ta samu matsala, a mulki na kuma ban ɗauki mataki ba kuma zan iya, ya ce ban san abin da zan ce ma Allah ba ranar kiyama. Ce ban sani ba. To kaga al'ummar mu haka suke. Mutum ne kuna zaune da shi gari ɗaya fa, ba wani abin da yake ci a siyasan kwata-kwata, amma saboda jam'iyyar ne sai ka ji na cewa ko ba ku fahimta abin da ke faruwa. Wa ba a fahimta, tare ba kuke ba. To kaga shi bai ma ba zama shugaban ba, amma sun jam'iyyar ne shi na gaya muku ba ku fahimtan abin. To ina kuma in shi ya zama shugaban? Allah ya kiyaye. Tuba li abdin akhidin bi inani farsihi fi sabilillah. Annabi ya ce aljanna ta yi daɗi ga bawan da ya riƙe ragaman dabban shi ya tafi jihadi da ɗaukaka addinin Allah. Ash asara asuhu, gashin shi ma duku duku, mughabbaratun qadamahu, kafafuwan shi duk ƙura, ba iyakan talauci ba kenan, ko takalmi ma bai sa ba, amma dai abin da ke gaban shi ya za a yi addinin Allah ya ci gaba. Kuma wannan iya ƙarfinka ko kowa iya abin da zai iya. Kar ka tsaya kana ganin sai wani, sai wani, sai wani. Kai za ka iya. Kar ka tsaya ka ga an ce mu ƴaƴan wani su je gida ba su biya kuɗin makaranta ba, ka ce wai da aikin da yake yi. In za ka iya kawai ka ba su koma. Ka tsaya kana wannan lissafin, kai baka san lissafin da yake yi ba. Shi kuma wani abu ya shallake wannan. Wani ya zo zai wuce mutane, aka ce ko sallama bai ce shi wallahi da ya zo bai gama kowa ba, ba wanda ya gani. Wani a moto ya saka wani a hanyar ruwa, ya tattara shi fa ya zuba shi a hanyar ruwa. Aka zo aka tsaya kaza kaza, aka tafi asibiti, aka je ana neman to yanzu ya za a yi, za a wanke mashi, za a yi mashi kaza, za a yi mashi kaza. Ya ce to a yi mashi, zai je in ya samo kuɗin zai dawo. Aka ce me matsalar shi? To ka bai da ko sisi ba. Aka ce me matsalar shi? Ce matan shi na asibiti za ta haihu, ya fito ne zai je nemo kuɗi a ina, shi ma bai sani ba, bai san inda za shi ba. Don haka shi wannan da ke gaban shi ya gan shi, shi bai ma gan shi ba. Ka san mu mutane wani za ka ga haukan shi ya wuce na dabbobi. Wai na ganin mutum a moto, wai saboda hannun shi sai ya ce na tsaya ne in ga hankalin shi. Wai har a kuskure mutum ya ce da ya buge ni da ya sani. A Najeriya yanzu akwai wani mai hannu ne a titi? In ka ga moto, ka ga mashin, kawai ka ɗauki mataki ka kauce. Shi sa in kana tafiya za ka riƙa ne kana wage ta baya ta gaba, don wallahi in ba sa aka yi ba wani ta baya zai zo ya gaba da kai. Wannan zaune a kwar gida fa, wannan ɗarin da kake gani, 100 na kuɗin islamiyya. Wani mutum yana zaune a kwar gida ƙarfe 4 ya wuce, yana tunanin bayi da ko naira, kuma yana tunanin ya za a ci abinci a gidan shi ko ba a ci ba da rana. Yana zaune yana lissafi. Yaron shi ya zo ya ce, baba, an ce kuɗin wata ko kallon kuɗi haka kawai mashi.
Ya shige shiga gida. Wannan ba ita ba ne matsala. Can ita ma sai ga yayan ta dawo, baba an ce kuɗin wata. Ta dawo ta nan yi mata haka, ita ma ta shige. Wallahi da gaske yake yi. Akwai wanda za su iya, amma akwai wanda wallahi tallahi ba su da shi. In ka ga mutum kaka zo kana cewa wai duk sana'an shi, duk aikin da yake nawa yake karɓa, ba ruwanka. Za ka iya taimakon shi ko ka taimake shi, kawai ka wuce wurin. Kakka tsaya fa ka ce sai ka yi kuɗi. In ba ka yanzu ko nawa ka samu ba za ka iya yi ba, za ka iya yi ba. Mugabbaratun qadamahu, kafafuwan shi duk ƙura. In kana fil hirasa kana fil hirasa, in ya kasance a wurin yaƙi ne yana cikin yaƙin shi. Wa in kana fi saka, in kuma ya kasance ya tsaya a baya ne wajen ya kora mutane ya kare su, kana fi saka, ya kasance a wannan. Abin da ya dame shi shi ya dame shi kenan. Abin da ya dame shi shi ya dame shi ko yawwa. Sai ce me? Idza sta'zana lam yu'zan lahu, inda zai zo ya nemi wani dama ba za a bashi daman ba, ana ganin shi ba komai ba ne. Kamar shi ana ganin shi ba komai ba ne, duk abin da yayi ba za a yadda ba ma. Wa in shafa'a lam yushaffa, inda zai noman ceton wani ba za a bashi ba. Me yasa? Saboda shi talaka ne. Shi abin da yasa kawai in ya zo duk abin da zai nema ba zai samu ba, in ya zo neman alfarma ba zai samu ba, abin da yasa kawai shi talaka ne. Allah ji kan malam ya ce to shi da ya zama talaka laifin shi ne? Ba laifin shi ba ne. Inda so ne shi ma ba haka ya so ya zama ba. Ba laifin shi ba ne. Shi yasa kakka taɓa ganin mutum wai ka wulaƙanta shi saboda talauci, ba da shi kake yi ba. Kana yi da wanda ya woshi a talaka ne. Yawwa. Saboda ba shi ba ne, shi haka kawai ga kanshi. Ko ka aibunta mutum dan garinsu, haka yi wannan. Shi garin da ya samu kanshi a ciki ba shi ya zaɓa ba. Ya gan shi kawai a garin ne shi ma ba yadda ya iya. Abinda ake hukunta mutum da shi imani da aikin shi. Allah ya datar da mu. Mu karike masail din a guguje. Fihi masail. Al'ula, iradatul insani dunya bi amalihi al-akhirah. Abu na farko, mutum ya nufi aikin iradatul insani duniya, mutum dan adam ya zama manufan shi duniya ne bi amalil akhirah, da aikin lahira. Aikin na lahira ne, amma shi ya zama yana yi ne dan duniya, yayi hasara. Asaniya, na biyu, tafsiru ayatu Hud, fassaran ayan suratu Hud, shine ayan da muka karanta ko, man kana dul hayatad dunya. Asalisa, na uku, tasmiyatul insani muslim, ambatan mutum musulmi da aka yi, aka ce abdu dinar wa dirham, aka ce bawan kuɗi dinari da dirhami. Wal khamisa, aka ce mishi kuma bawan riga. Kuma wallahi wannan da gaske ne. Wani ba zai iya ba da ₦10 ba, amma zai iya zuwa yana da rigar shi ya je kuma ya ciyo bashin yadi na 30,000 saboda ya sa a ce ya sa kaya mai tsada. Kaga bai da manufa. Wannan fara a cikin wasu haka suke yi fa. Kaga mutum na ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari, amma me yake so ya yi? Yana so ya siya wasu kaya ne set. A ina ya gani? Ya gani a waya. Ba ruwan shi da samun wanda ya gani a wayan nan. Ta iya yiwuwa shi wannan da ka gani a wayan nan yana da jalin da ya kai miliyan 100, sai ya ɗinka wannan kayan. Kaga shi bai sani ba ma, bai san ma ya ɗinka ba. Shi kuma wannan ya hana kai cin abinci saboda ya ɗinka wannan kayan. Dan suka ce duk wani abu da kake ganin yayi maka tsada a matsayinka ne, matsayi ne, matsayi ke kai mutum. Arabi'a, mas'ala ta huɗu, tafsiru zalika bi annahu in u'tiya radiya. Aka fassara wannan cewa shi in aka bashi abu na al'amarin duniya shikenan komai yayi. Wa in lam yu'ta, in ba a bashi ba, sakhita, sai ya hushi. Al-khamisa, na biyar, qawluhu ta'isa wa takasa, da ya ce ya taɓe kuma ya jirkita, ya mai da sama ƙasa. As-sadisa, na shida, qawluhu wa idha shika falan takasha, da ya ga ya ce shi idan ya riga ya fuskanci abu, duk nasihan da za a yi mashi ba zai dawo ba. Shine misali aya ko wanda zaka ji ya ce shi duk abin da za a ce a ce, amma akwai abu kaza da zai ja layi, ya ce to shi nan banda nan, kar a yi mashi magana akan nan, ba ruwan addini da wannan abin, to kuskure ne. Asabi'a, mas'ala ta bakwai, as-sana'u 'ala al-mujahid al-mawsuf bi tilka sifat, yabo da aka yi Ga mai jihadi wanda ya siffantu da waɗancan siffofi, ya zama shi abin da ke gaban shi kawai shi ke gaban shi. Me aka fara ce mashi? Aka ce tuba, aljanna ta tabbata a gare shi. Alladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum, sai ce wa husnu ma'ab. Hadisi kuma ya ce tuba shajaratun fil janna gharasaha Allahu biyadihi. Ce aka ce tuba wata itaciya ne a gidan aljanna, Allah da hannun shi ya dasa wannan itaciya. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Alaikum salam. Mu takaita, mun ci lokaci.
Da farko ka ce menene ya sai da ɗa ci kuɗin ɗan.
Ya ci kuɗin ɗin, eh.
To shi irin yanzu ba mu da bayi yanzu. Irin laifi ne zama equivalent to wancan da ba.
Laifi a kai sai ka kai wannan abin da nisa. Ba fa bawan ake magana ba, kawai mutum ya sai da ɗa ya ci kuɗin. Wannan ai ga abubuwa nan birjit, ga yana ana kama mutane a tafi da su ma a karɓi kuɗin fansa. Al-khatifun ko al-mukhtatifun, masu kidnappers. Kaga ai mutum ne za a karɓa kuma za a ɗauka a tafi da shi, kuma ana ciniki nawa za a biya, sai an biya sannan a dawo da shi. Akwai kuma wanda mutum ɗin suke ɗauka su tafi su siyar da shi, ai hidima da shi. Na taɓa gaya mana a nan, ai akwai wani wanda ya ce su ɗin suka kama mutum a matsayin su na kidnappers, ya ce su ba su asara. Ce su ba su asara. Aka ce yaya? Ya ce idan suka ba da deadline, suka ce ga ranar da suke so a kawo musu kuɗi, in ba a kawo kuɗin ba, ya ce sai su pieces ɗin shi kawai. Ya ce akwai wanda suke zuwa su sai kayan ciki, akwai wanda za su zo su sai kafa, akwai wanda za su zo su sai kai, akwai wanda za su zo su ce cinya na mutum. Na mutum. Ce su ba su asara, kawai za su yayyanka shi yadda ake yin kaza kawai. Wani za su zo kawai, wannan ya zo ya ɗauka ya siya, wannan ya zo ya siya, su haɗa kuɗin su ci gaba da hidimansu. Wa'innan wanda suke wannan abin, matsalan me kake ganin an samu? Matsalan ƙwaƙwalwa ne, ƙwaƙwalwa ne. Kwakwalwan ba ta hangi lahira ba, ta hango nan ba. Inda ta hango ba za ta yi ba. Shi yasa babban abin da ake nema a wurin mu addu'a. Kaga wanda ya shiga cikin wannan halin, ta iya yiwu ma wahala ta sa ma ya manta ya kasa addu'a. Shi yasa mu nan da muke zaune hankalin mu kwance, hankalin mu kwance, har wani ke tunawa ma bai ci abinci ba. To mu ne za mu taimake su da addu'a. Amma wanda yake wannan yanayin kuma ai kaga ya wuce wannan tunanin. Mu ta masa addu'a, Allah ka fitar da su, ka kuɓutar da su. Wanda kuma ka kaddara rayuwarsu ya kare wannan sanadiyya, Allah ka karɓe su a matsayin shahidai. Mu kuma Allah ka tsare mu, ka kare mu baki ɗaya. Ya Ubangiji, ka rufa mana asirin mu duniyar mu da lahirar mu. Kurakuran mu Allah ka nuna mana, ka ba mu ikon gyarawa. Ya Ubangiji, ka nuna mana kurakuran mu, ka ba mu ikon gyarawa. Ya Allah, matattun mu musulmai Allah ka gafarta musu. Ya Allah, ka sa suna kwance cikin hutu da rahama. Ya Allah, matattun mu Allah ka sa mutuwansu ya zama hutu a gare su. اللهم نفس كربنا وفرج همنا وقد الدين عنا واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين عامة يا رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.